الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب التجارة في البر ko fil bazzi shine wanda muka kwana jiya ko? Eh, babul khuruj shine na bayansa. Ina tishu din malam gani? Shine ai na ƙarshe. To bara sai mu koma wancan din, mu je inda za a tashin, tunda wannan jiya an dai bi shi sosai, magana canji an tantauna kanta. Na'am? Ah, fil bahari fil babul khuruji fi tijara, ai shine za a tashi. Eh, babul khuruji fi tijara, wannan baban zai yi bayani akan wato kima da daraja ta fita don yin kasuwanci, sawa'un da jaki ne za a tafi kamar yadda kakannin kakanni suka rinka ɗaukar kayayyaki daga nan su je Niger, su je Mali, su je Bamako, su je Chadi, babu inda ba a je ba, su je Ghana, duk da jaki. To sawa'un irin wannan tafiyar ce ko kuma irin kasuwanci ne wanda za a je da motar katako, ko kuma kasuwanci ne wanda za a je da jirgin sama irin na yau, a tashi a je Hong Kong, a je Pekin, a je Paris, a je Ingila, a je Germany saboda kasuwanci. To za a faɗi ƙimarsa a cikin musulunci. Wa ƙaunin ta'ala, da faɗar Allah maɗaukin sarki da ya ce fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Wannan ayoyi sai ka haɗa su ma'anarsu za ta fito. Wannan kira ne, ya yi wallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, ranar juma'a idan aka ce an yi kiran sallah na biyu, wanda na biyun nan zaka ce kamar shine matsayin na ɗaya, domin wannan na biyun kamar yadda ya zo a cikin risala, a hadathahu Banu Umayyata, Banu Umayya su suka fare shi. Amma wannan kiran sallah ana nufin kiran sallan da idan aka yi shi ana neman masu sallah su taho sallah saboda liman ya zo. Amma wancan kiran sallah na farko kamar kiran sallah ne na asuba wanda za a yi na ɗaya, wanda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai Bilalu yake yi. In Bilalu yayi kiran sallah, wannan jama'a a motsa a tashi, kada lokaci ya ƙure. To amma idan sai dai Abdullahi ibn Ummi Maktum ya kira, to ma'anarta kowa ya daina cin abinci, yanzu nan za a tada sallah. To wannan kiran sallah na ranar juma'a wanda daga shi aka ce wa zarul bai'a, ku bar ciniki, ku bar duk wata harka, duk wani abin da za a kulla ba wai ciniki ba, to Allah ya haramta shi a lokacin. Kuma idan akwai ƙarfi na musulunci sai a warware wannan abin. Idan ciniki ne sai a tada shi, idan aure ne sai a ɓata shi, idan wata mu'amala ce sai a ce ban da ita.
Saboda me? Saboda muhimmancin a zo a yi sallah, saboda muhimmancin ibada, saboda muhimmancin ana bikin duniya akan na kiyama, saboda Allah yadda yake shiga harkar ka a nan kyauta, to ran tashin kiyama ba zai shiga kyauta ba. Yawwa, domin wannan shine bambancin tsakanin rahamaniya da rahimiya. Ita rahimiya kyauta ne, abinda Allah ya shirya maka ko baka sallah ko cewa kai baka babu Allah, to ba zai hana ka ba. Wannan shine matsayin rahmaniya. Amma rahimiya sai ka nema, sai ka dage, sai ka yi da gaske, sai ka yi ka nuna kana so. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wanda yake son lahira mai kyau ya kuma yi aikin da za a samu lahira mai kyau, to wannan aikin su muna mara balale da shi. Kaga shi akwai bambanci tsakanin rahmaniya da rahimiya. To fantashiru fil ardi waftagu min fadlillah, ku je ku nema. Dan adam abin da yake da shi kawai ya motsa, ba motsinsa ke bayarwa ba. Babu shakka an ce fil harakati barakatun, a cikin motsi akwai albarka, amma ba motsi ke baiwa mutum ba. Shi yasa Allah ce wabtagu min fadlillah, ku je ku nema daga fadalar Allah. In ya ga dama ya baku, in bai ga dama ba abin da za ku iya yi kun yi. Hausa sun ce zafin nema baya kawo samu. Saboda haka kaga kenan a wabtagu min fadlillah, kowa da mai akwai da mai babu, kowa ya je ya ta nema. Allah wanda yake so ya bashi da yawa ya bashi, wanda yake bashi kaɗan ya bashi, wanda yake son ya bashi ɗan kaɗan ya bashi, wanda ma ba zai bashi ba ya hana shi sai wani lokaci. To wannan duka ga lokacin da aka ƙayyade daga wannan kiran sallah zuwa liman ya ce assalamu alaikum ranar juma'a. To wannan qudiyatus sala. Fa idza qudiyatus salata, idan aka ce an gama sallah, liman ya sallama sallah, ya sallami kowa, to fantashiru fil ardi, kowa ya tashi ya bazama. Dan kasuwa ya tafi kasuwa, ma'aikacin ofis ya tafi ofis, manomi ya tafi gona, dan makaranta ya tafi makaranta, dan mai dako ya tafi dako, kowa ya bazama, kada a zauna masallaci. Wabtagu min fadlillah. Har ila yau dai Allah yana nan yana yi mana bayani, shine mai bayarwa. Zafin nema baya kawo samu. Babu wani mai dabarar da zai ba kansa. Idan Allah yana so ne ya sa labule tsakaninka da shi, sai ka ɗauki kanka sakare ko marar wayo, ko ka ɗauki kanka marar connection, kai baka iya connection ba, ko kai baka san mutane ba, ko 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 ko, to Allah ya sa labule tsakaninka da shi. Ko kuma kai da aka ba ka rinka gani yau mu ai na daban ne, ai mu na daban ne, yau dama ni zan zama lusari irin wani, rago irin wani, wani marar wayo, marar dabara, mai kaza. To nan ma Allah ya sa labule tsakaninka da shi. Wanda ya samu da wanda bai samu ba duk su ɗauka lamarin yana hannun Allah. In ka tambayi Biltibuloniya wace rawa ya yi wa Allah, Allah ya bashi, wallahi babu ita. To ai da haka ne, ai da sai an samu wanda ya fi shi iya rawan. To abubuwa Allah yana ciyarwa ne gwargwadon yadda yake so. Yawwa, to saboda haka duk inda Allah zai maganar arziki sai ya ce a nema daga fadalarsa, wabtagu min fadli, ku je ku nema daga fadalarsa. Shi kuma dama an ce alfadlu huwa ita'u shay'i bi ghairi iwadin. Fadala a baka abu ba tare da ka ba da wani abu ba, shine fadala. Ah, to yanzu misali in ka ce na je na nema, sai a ce waye baka lafiyar zuwa ka neman, waye baka hanyar neman, waye baka tunanin neman? To ashe kaga me kake da shi in ka samu? Baka da komai. Wabtagu min fadlillah, ku nema daga fadalar Ubangiji. حدثنا محمد بن سلام أخبرنا مخلد بن يزيد أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء عن عبيد ابن عمير أن أبا موسى الأشعري استأذن على عمر بن الخطاب رضي الله عنه فلم يؤذن له، وكأنه كان مشغولا. فرجع أبو موسى ففرغ عمر فقال: ألم أسمع صوت عبد الله بن قيس؟ ائذنوا له. قيل: قد رجع. فدعاه فقال: كنا نؤمر بذلك. فقال: تأتيني على ذلك بالبينة. فانطلق إلى مجلس الأنصار فسألهم فقالوا: لا يشهد لك على هذا إلا أصغرنا أبو سعيد الخدري. فذهب بأبي سعيد الخدري فقال عمر: أخفي هذا علي من أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ألهاني الصفق بالأسواق، يعني الخروج إلى تجارة. حدثنا محمد بن سلام، محمد بن سلام يا زنتدمو. أخبرنا مخلد بن يزيد، مخلد بن يزيد يا زنتدمو. أخبرنا ابن جريج، ابن جريج يا زنتدمو. قال يتي أخبرني عطاء، عطاء يا زنتدني عن عبيد بن عمير، abin da ya samo daga Ubaid dan Umair, anna Aba Musa, cewa Aba Musa al-Ash'ari wato ista'azana, ya zo wajen Sayyidi Umar, wato ya ce yana sallama ala Umar Ibn al-Khattab, wajen Sayyidi Umar dan Khattab, falam yu'zallahu, masu tsaron ƙofa ba su bashi damar shiga ba. Wa annahu, kai ana ganin kamar alamar kana mashgulan, wato su suna ganin Sayyidi Umar yana da engagement na aiki. Wannan wato abin da ake so mu fahimta a nan, idan mutum ya zama shugaba to lalle ya samu mataimaka, mataimakan nan nasa su ji tsoron Allah wajen shigar da mutane wajensa, domin idan ba su ji tsoron Allah ba, wanda ba zai ba su wani abu ba, duk abin da ya zo da shi ba za su bari ya shiga ba. Wannan idan yana nuna wani abu, yana nuna cewa ashe musulunci bai wadata ga barin gudunmuwar wani ba. Yadda yake buƙatar gudunmuwar na ƙwalƙoli, haka yake buƙatar gudunmuwar na can ƙasa-ƙasa. Gashi yau dai ana buƙatar mutumin da ke shigar da mutane wajen shugaba, misali wajen shugaban ƙasa ne, wajen minista ne, wajen gwamna ne, wajen ciyaman ne, wajen darakta ne, wajen MD ne, wajen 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 waɗanda suke a wannan gurin su ji tsoron Allah wajen shigar da mutane, domin ana abubuwan da ba su halatta ba, ana ƙwarar kai. Mutumin da zai ba da cin hanci yana zuwa za a shigar da shi. In ma shi shugaban yana aiki bini-bini, sai a je a ce ranka ya wani fa yana nan, ranka ya wani ga alama fa yana sauri ne ko haka, dole sai ya katsa abin da yake a shigo da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutumin da ya je wajen wani ya kamata shi ma ya samu hankali na rayuwa. Ba kowane mutum ba ne za ka je kana zuwa ka shiga wajensa, musamman mutumin da yake shugaba. Akwai lokutan da zai zama yana da engagement na aiki. In ka je ba a baka dama ba, abin da zuciyarka za ta ce wannan wulakancin hannu za a yi wa wannan, ba daidai ba ne, ba hankali ba ne, ba hankali ba ne. Hankali shine abin da Laraba suke cewa uzurul ghaibi ma'ahu, wanda duk baka gani ba uzurinsa na tare da shi. Ma'ana ka yi wa shi wanda ka je wajensa uzuri cewa yanzu haka aiki ne ya masa yawa, yanzu haka kaza kaza, yanzu haka kaza kaza. Ka yi sama masa uzuri wanda musulunci yake so musulmi ya sama wa ɗan uwansa. Domin a tsarin musulunci ba a so musulmi ya rinka wato saurin kama ɗan uwansa da laifi. Malamai sufaye suna cewa kafin ka kama ɗan uwanka da laifi, ka buɗe masa ƙofa 70 ta uzuri, kana ka kama shi da laifin.
Idan a cikin 70 nan baka samu inda za ka kuɓutar da shi ba, sai ka ce to kaza ne. Amma daga cikin 70 ɗin nan, to in ka samu za ka ce a saboda kaza ne, ai ya ai ba halinsa ba ne, ai saboda kaza ne, ai saboda kaza ne. Banda wannan, waɗanda suke shugabanci su ma su ji tsoron Allah wajen rashin shigo da mutane a wajensu, wanda duk harkar jama'a take rataye a kafaɗarsa, kada ya guji mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda yake shugabanci ya kulle ƙofarsa ga barin mutane, Allah zai kulle masa ƙofarsa. A to idan babu rami, me ya kawo rami? Idan babu son danna haƙƙin na baya, ya za ka ce kai da ke wa jama'a aiki amma ba za ka bar ƙofar ka buɗe ba? To kun ji dai wannan sahabin annabi ne ya zo wajen Sayyidi Umaru, amma ba a ba shi dama ya shiga ba. To kaga daga nan ne za mu ɗauki menene tarbiyyar musulunci, kuma yaya ake so mu musaitu da tarbiyyar musulunci. Na'am. A faraja sai ya koma. Abu Musa al-Ash'ari da ya zo ya yi sallama ɗaya, biyu, uku, ba a ba shi dama ya shiga ba. Kamar yanzu misali a ce ka zo wajen shugaba, ka ce a yi bayanin kai ne wane, ko kuma an ce cike fom, ka cike fom, ko kuma an ce ka identify ɗinka, ka bayyana kanka, ka ba da ID card ɗinka. To idan aka yi wannan aka ɗan jima, to ka iya tafiya. To wannan shi ne abin da sai dai Abu Musa a faraja sai ya koma. Fafaraga Umaru, sai dai Umaru aikin da ke gabansa na ofis sai ya yi sauƙi. Faƙalar sai ya ce, a kai jama'a, alam asma sauta Abdullahi ibn Qais? Ban ji sautin Abu Musa al-Ash'ari ba, kamar abin nan muryarsa ne. Aka ce ranka da ya shi ne. Ya ce i'zanu lahu, ku ga musu ya shigo. Kaga akwai waɗanda suke tsaransa saboda me? Saboda idan ba a tsare ba, kaga ba za a iya gudanar da aikin ofis ba. Ƙila qad raja'a, sai aka zo aka ce ai ya koma. Wannan idan mun duba a nan gurin, Abu Musa al-Ash'ari, wato wannan alkunyarsa ce. Abu duk inda ka yi shi a suna Laraba, abuwa ne alkunya ce, saboda tsarin Larabawa ne suna kulawa da alkunya. Saboda haka sunansa na sosai na yanka Abdullahi bin Qais shine sunansa, Abdullahi dan Qais. Larabawa suna kula da abin da ake cewa alkunya, hatta kai akwai alkunyar da in aka faɗe ta kaza ne, suna nan babi aka yi masu sukutum. Kamar misalin duk inda ka ji Abul Abbas to Ahmadu ne, duk inda ka ji Abu Ishaq Ibrahim ne. Wannan an bashi haka ya zama ka'ida. Faƙala sai ya ce, sai ya sa ya ce ku je ku kira shi, ku ce na gama ya shigo. Aka zo aka kira shi, da ya zo ya tsaya gabansa ya ce, Abu Musa, yaya haka ka zo wajena kuma ka tafi? Ya ce a'a amirul mu'minina, kunna nu Umar bi zalika, mu da muka rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka aka ce da mu, idan muka zo muka yi sallama ɗaya, biyu, uku, muka ji tsit, to mu kama gaban mu tafiyan mu. To a nan akwai abin da ya kamata mu sake dubawa. Ban san me yasa ba mu Hausawa, ko dan ba mu da aiki ne da yawa, ko kuma ba mu waye ba ne, ko kuma me yake faruwa? Malam Alkadir, mutum ne bai gaya maka zai zo ba, baka san zai zo ba, kawai ya zo ya ce ana sallama, baka san kowaye ba, amma so yake Ana sallama kana fitowa. Idan aka samu jinkiri, to an yi abin da ba daidai ba. To yaushe Bahaushe zai waye ya san yadda ka'idar rayuwa take? Wannan ba daidai ba ne, musamman yanzu wannan zamanin na waya. Ya kamata aƙalla ka buga wa mutum ya san cewa za ka zo. Idan kuwa baka sani, bai sani ba, ka zo baka same shi ba ko bai fito ba, to kada ka ɓata ranka, kada ka za mu. Dama so kake ka zo, ka zo. Amma in dai ka zama serious, ya kamata ka samu appointment, ka gaya musu za ka zo. In ko baka same shi ba, kada ka ɓata ranka. In ka ɓata ranka, ka zama shi mai ruwa uku. Wannan ya ce ƙa'ida ta rayuwa wacce a yau ake a kanta. To wannan abu da ya faru, faƙala sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce kunna nu Umar bi zalika, haka aka ce da mun muyi. Ba lalle ba ne in mun zo wajen mutum sai mun shiga. A'a, shi ma yana da right, yana da dama ya shagalta da wani abu nasa na kansa, ba lalle ya zauna ban kuma ya ware lokaci na jiran mutane baki, shikenan a zo a lokacin ya ware wannan. Amma lokacin da ya ware nasa na kansa, ko ya ware wa ubangijinsa, ko ya ware wa iyalansa, ba daidai ba ne a interfering, a kutsa a ciki a ce sai ya fito. Wannan ya ce tsarin da musulunci ya nuna. Wannan shi yasa musulunci ya ce idan kun yi sallama uku ba a ansa ba, ku koma. Ko da ba cewa aka yi ku koma ku koma ba. Na'am, na'am. Za ka iya shiga? Eh. Ai shi abin da ake magana a nan, ana magana akan, ina fata ni na fahimce ku, ku fahimce ni. Musulunci a nan yana magana akan mutunta wanda ya zo da wanda aka zo wajensa. Ba a so wani ya samu damuwa. Kana da dama ka tashi ka je ziyarar ɗan uwanka dan Allah, kaga ka gama samun lada, ka gan shi ko baka gan shi ba. Amma a nan abin da ake bayani, ana bayani ne kada ka samu ɓacin rai ko ka ga an wulaƙanta ka. Shi ma kada ka shiga cikin zarafin rayuwarsa ka ce dole sai ya fito. To misali sai ka zo kai sallama ɗaya, ka ɗan saurara, biyu, ka ɗan saurara, uku. To in kai haka, to abin da ya rige maka ɗayan abu biyu ne: ko ka samu wuri kai zaman dirshan sai yadda Allah ya da kai, ko kuma ka kama gabanka. Shi ne, eh, shi ne. A kunna ni Umar bi zalika, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce da shi haka aka ce da mu mu yi. Sai di Umar fa yake gaya wa haka. A'a, faƙali sai di Umar ya ce kai, ya ce haka abin yake. Sai di Umaru ya ce to ba zan yadda ba, ina amirul mu'minina, ina waziri na annabi, amma a ce ga wani karatun da ban sani ba, wallahi sai ka zo man da shaida. Ta'atini ala zalika bil bayyina, sai ka kawo man shaida. Ina kusa da annabi, ina wazirinsa, a ce har ga wani abu annabi ya faɗa ban sani ba, to wallahi ba zan yi da ba, sai ka kawo man shaida. Taufa fantalaka ila majalisar ansar fasalahum. Sai dai Umaru ya je wajen da ansar suke zaune, ce wai kaza kaza haka ne? Faƙalu, sai suka ce la yashhadu laka haza, la yashhadu laka ala haza illa asgharuna. Wannan maganar da ka faɗa ba wanda zai ba da detail abin da ya faru, annabi ya faɗa ko bai faɗa ba, sai mafi ƙanƙantan mu, shine Abu Sa'id al-Khudri, shi za ka tambaya. A'a, fa za bi Abi Sa'id al-Khudri, sai tafi wato da Abu Sa'id al-Khudri.
Faƙala Umar, sai Umar ya ce, a khafa haza alayya min amr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata maganan nan bara in tusa ta saboda ta fito fili ga mai sauraro. Sai ya di Umaru da aka gaya masa wannan, ɗayan abu biyu zai faru, ba sai Umar ya tashi da kansa ba, zai iya tura wakili. To a da ya ce ka zo man da shaida, sai aka tafi wajen majalisa ta Ansar. Faƙalu, sai suka ce, mai buƙatar wannan bayanin wakilin Usaidi Umar ne, shi ne mafarud, ko Umarun ne? Ba shi ne mafarud ba, saboda me? Saboda bayanin da zai zo daga baya, wakilinsa. Ƙalu, sai suka ce, la yashhadu laka ala hadha illa asgaruna, mafi kankanta mu shi zai ba da shaida akan wannan abu, shine Abu Sa'id al-Khudri. Fa zahaba, shi wakilin, kaga magana ta fito ta jonu, wakilin Amirul Mu'minina sai ya tafi da Abi Sa'id al-Khudri. Fa qala Umar, da suka tsaya a gaban, sai Sayyidi Umar ya ce da shi, a khafiya hadha alayya min amr Rasulullah sallallahu alaihi wasallama? Yace wannan abin da ya faɗa na annabin nan haka yake ko ba haka ba? A khafiya haza alayya min amr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin wannan abin ni ban san shi ba, abin nan ɓoyuwa yayi a wajena ko kuma ɓoye mai shi aka yi? Ma'ana dai sai dai Umar ya nuna bai san abin nan ba. Magana ta fito? To da shi wannan waki Abu Sa'id al-Khudri ya gaya masa, ya ce haka aka yi, Amirul Mu'minina, annabi ya faɗi haka, in kai sallama ɗaya, biyu, uku ba a ansa ba, to ɗayan abu biyu za ka yi, in ma ka tafiyar ka, in ma ka samu guri kai zaman dirshan. Maganar ta fito? To abinda Amirul Mu'minin ya faɗa, ya ce kai, amma dai alhani suku, kasuwa ta shagaltar da ni, an kwashi karatu ni ban kwasa ba, mutane sun yi ilimi saboda zama da nacewa zama da annabi, ni ban samu na yi ilimin ba. Bil aswaqi, saboda yawan zuwa kasuwa da nake yi, yani alkhurur ila tijara, saboda fita a kasuwanci. To a nan abin da nake so in mana tuni da shi, abinda ya shafi karatu, abinda malamai suke cewa al'ilmu bi ta'allumi, ba abinda zai sa ka yi karatu sai koyon karatu. Maganar ta fito? A nan musulunci da yake maganar karatu, karatu ya kasu kaso biyu, akwai fardu ainin, akwai fardu kifaya. Karatu na fardu ainin wannan ba wanda zai ɗauke maka shi, kama arifatu ma yusulu bihi fardu ainihi ka ahkami salati wa mene wa mene wa mene wa mene ne, wannan fardu aini ne. Amma fardu kifaya shine a yi ta'ammuƙi, a samu ilimi mai yalwa, wannan ba lalle ilalla ba ne, yawwa, ba lalle ilalla ba ne. Saboda haka kuma wanda ya ci kaza shine mai ita. Idan muka dubi irin yadda Allah ya baiwa maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam quality ko kima, shi baya sururin magana, duk maganarsa ilimi ce na duniya da na lahira. To saboda haka zaka ga akwai waɗanda suke su 'yan zaman dirshan ne, irin su Abu Huraira. Gashi jiya hadisi da muka ja na jiya ya nuna ya yi sa'ad da wani bai taɓa irinta ba, kuma wani ba zai taɓa irinta ba, domin an yi an gama. Sa'ad da ya samu wani bai taɓa samu ba, kuma wani ba zai taɓa samu ba. Banda wannan, su sahabbai saboda kwaɗan jin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, har rotation ake cewa ko wannan ya zauna, kai wani to ni zan tafi kasuwa, sai ka je ka zauna mana wajen annabi, abinda duk aka je in muka dawo sai ka gaya mana.
To kaga kenan shi ma zaman da yayi za a ɗan san masa wani abu, an dai amince da shi ya jiyo daga annabi ya faɗa. Wata rana kuma wannan wanda ya je kasuwa jiya sai ya zauna, shi wannan ya je kasuwa, a iya exchange wannan saboda a samu me jin hadisan annabi da yawa. To idan abin haka yake, kaga babu mamaki a ce kamar Sayyidi Umaru a samu hadisin da bai sani ba, wannan babu mamaki. A shi a sufaye suna cewa almaziyatu la taqtadil afdaliyatu, cewa kafi kowa daraja ba ya cewa kai ne babba ba ya nuna kafi kowa daraja ba ne. Maganar ta fito? Abin da nake so mu fuskanta a nan, cewa Sayyidi Umaru matsayinsa a wajen manzan Allah ba zai sa ya fi kowa sanin hadisin annabi ba. Matsayinsa yana nan, amma kuma nacin zama da koyon hadisin annabi shi ma matsayinsa yana nan. Maganar ta fito? To ya yi kyau. Babu tijarati fil bahri. Wannan baban zai bayani akan kasuwanci a kogi. To kaga shi yasa malamai masu yi wa shi Imamul Bukhari sharhi a wannan littafi nasa suka ce wancan babu tijarati fil bazzi, suka ce a'a, barri ne, saboda ya zama yayi mutabaka da albahar, fil barri wal bahar. Kaga bayanin da aka yi ɗazun kenan yana magana akan kasuwanci na tudu. Babu tijarati fil bahri, wannan babin zai bayani akan kasuwanci a kogi. Wa qala Matarun la ba'sa bihi wa ma dhakarahu Allah fil qur'ani illa bihaqqin tala wa tara al fulka muwakhira fihi litabtaghu min fadli. Malam Matsar ya ce babu laifi da shi, wato shi a kasuwanci na teku, ma'ana na ruwa, saboda hanyar kasuwanci rayuwar mutane tana nan akan noma, kasuwanci da kuma sana'a. Wannan su ne hanyoyin rayuwar mutane. Wata sun matala, sannan sai karanta wannan ayar: wataral fulka muwakhira, za ka ga jirgin ƙasa muwakhira fihi, yana keta ruwa, ma'ana yana keta ruwa da ku, litabtagu min fadli, saboda ku je wani guri ku samu fadalar Ubangiji. A nan litabtagu min fadlihi, idan ka haɗa ta da wannan, wato wannan waƙe da ake ciki, sai ka ce ashe Allah da ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, ashe Allah ya ware wa kowane guri daraja tasa ta musamman, kamar yadda ya ware wa kowace ƙabila daraja tata ta musamman, kamar yadda ya ware wa kowane mutum daraja tasa ta musamman. Yanzu idan ka ɗauki 'yar fage ko abin da yake gashi a fili, Najeriya ƙasa ce mai yalwa, amma ba na zaton har yau ɗin nan akwai inda ake dasa goro a arewacin Najeriya. Ga Bahaushe da cin goro, sai Allah ya ɗauke shi ya kai shi ina? Kurmi, kudu. Su kuma wani taimakon Ubangiji sai zamanto tumatir ɗin nan ba sa iya shukawa, albasan nan ba sa iya shukawa, duk sai an ɗauka daga nan an kai can. Wannan yana daga cikin hikimomi na Ubangiji, a san cewa inna ja'alnakum Shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, saboda a samu canjin sanayya. Idan ba canjin sanayya, alkhairi ba zai rinka shiga tsakanin mutane ba. Shi yanzu mutumin da ya shiga jirgin ruwa daga nan Legas waje kaza zai je, ya san me Allah ya aje a wajen. Wanda bai je wajen ba zai samu wannan alkhairin ba. To haka abin yake a kowace ƙabila. Amma su sauran ƙabilu, Allah ya yi kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowace jama'a ita kanta ta sani, ba ta ji da komai sai kanta. In ka ɗauki Bahaushe, sai ɗauka shi kaɗai ne ƙabila mai daraja, mai ƙima. Amma da za ka binciki bai rabe, shi ma haka zai faɗa. Da za ka je cikin Inyamurai, haka za su faɗa. Da za ka je wajen Fulani, haka za su faɗa. Da za ka je wajen Nufawa, haka za su faɗa. Kada mutanen Bammako su a faɗa su ji. Mutanen Bammako su ne capital na Mali. To su a lokacin dan 1968, to wannan da kunne na nake je ake faɗa. In kai baka jin Bambar, sai a ce Allah sarki, ko da ya za su yi magana da Allah lahira? To wa'annan suna ganin akwai wata kabila da ta kai su. Mamaki suke in baka jin Bambara, wai a lahira to ya za ka yi kai magana da Allah baka jin Bambara? Sun mai da Allah ma Bambara ne. To wannan kowane hizb, wato kowace jama'a, haka Allah yi ta. Amma kuma hakikanin lamari, kowace kabila tana da fadala da kima da daraja da baiwa, sai dai ba a bincika ba. Kamar yadda kowane mutum yake da daraja, yake da kima, sai dai idan ba a binciko wajen da darajar da fifikon yake ba. Wannan shine aikin malaman makaranta na da lokacin suna natse, suna da kima, suna da daraja, suna gabatar da aikinsu yadda ya kamata. Ba yanzu ba da abu ya zamanto chocolate. A da malamin makaranta in ka gama firamare ya ce kaza za ka yi, to wallahi in ba shi kai ba za ka samu nasara a rayuwarka ba. Saboda ya gama karatunka, ya gama sanin inda baiwarka take. Sai ce kai wani ciki kaza, kai wani ciki kaza, kai wani ciki kaza. Kuma ana cikewa, ana zuwa, za a samu nasara a wannan ɓangaren. To haka kowane ɗan adam yake, yana da baiwa a tare da shi, amma matsalar abin da yake da wahala, ya za a binciko ɓangaren da baiwar take? Nan gizo yake saka. Litabtagu min fadli, saboda ku samu daga fadalarsa. Wal fulku, abin da ake ci alfulku as-sufunu shine jirage. Alwahidu wal jam'u duk ɗaya ne. Mujahid ya ce tamkharu sufunu arriha, wato su jirage tana keta wato iska, amma ba iska ba ne ke keta jirage, ya sai abu ya ɓaci. To kuma wannan ya faruwa ga manya-manyan jiragen ruwa irin su Mela, irin su Afafa. To waɗannan manya-manyan jirage ne. A da tsakanin Lagos da abin nan Gambia mako ɗaya ake yi, kwana 7 ake tsakanin Gambia da Lagos. To sai wanne? حدثنا الليث حدثني جعفر بن ربيعة عن عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ذكر رجلا من بني إسرائيل خرج إلى البحر فقضى حاجته، وساق الحديث. حدثني عبد الله بن صالح قال حدثني الليث بهذا. قال الليث، ليث يتي حدثني جعفر، جعفر يا زنتر دني دان ربيعة، دان عبد الرحمن، ya ce ya samo daga Abu Huraira, shi kuma abin da ya samo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani mutum daga cikin Banu Isra'ila ya fita zuwa kogi, wato faqada hajatahu, sai ya buƙaci, ya biya buƙatarsa. To wannan abin da Imam Bukhari yake so ya yi bayani, wato cewa kasuwanci a kogi wani abu ne wanda ake yin sa tintintini. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu. Wannan babin zai bayani akan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idan suka ga kasuwanci aw lahwan ko kuma suka ji didim didim, infaddu ilaiha, sai su tafi ga wannan abun. Wani abin da yasa ake gwama waɗannan kalmomin guda biyu, wani shi yunwa ce ta dame shi, ya matsu yana da buƙatar abinci. To in ya ji da ya ji wannan kiɗan, ya tabbatar da masu kayan abinci ne suka zo, saboda haka ya bar sallar, ya bar annabi, ya tafi. Wani kuma ba wannan ba ce, kawai wannan dididim dididim ɗin da ya ji shine yake son ya je ya ga menene. Saboda haka Allah ya haɗa wannan kalmar da wannan kalmar. Wa qawluhu jalla dhikruhu, da kuma faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, mazaje ne waɗanda kasuwanci baya shagaltar da su ko kuma sayar da wani abu. A nan kalmomi ne guda biyu, kowane zaman kansa yake. Kamar yadda malamai suka tabbatar da cewa Alƙur'ani babu takarari a cikinsa, ko da a cikin Suratun Rahman babu takarari. Duk kalima za ka ga cewa kalima ce wacce take zaman kanta. Idan aka dawo da ita, akwai abin da ake so ka fahimta, ba abin da ba. Haka nan kisoshi da Allah ke bayarwa a cikin Alkur'ani babu takarari a cikinsu. Duk kissar da aka kawo, in kaga an sake kawo ta, to ka kwantar da hankali, akwai wani ilimin da da ba a bayar da shi ba, yanzu ake so ka fahimce shi tana. Saboda haka Alkur'ani ƙaulan wahidan, babu maimaita kalima, babu maimaita kissa, babu maimaita bayani. Wannan idan ka duba idza ra'aw tijaratan, afwan da Allah, a rijalun la tulhihim tijaratun, mazaje ne waɗanda kasuwanci baya wato shagaltar da su. In ka karanci kalmar tijara, za ta zamanto a halin zaman gida ana tijara da halin zaman tafiya. Tijara, kasuwanci, za a yin ta a ya sunansa kasuwa, za a yin ta a gida, za a yin kasuwanci a gona. Kasuwanci wani abu ne wanda ake ƙulla shi domin a samun wani abu. To darajar su su wa'annan, duk abin da suke na kasuwanci, idan dai ambatan Allah ya zo, sallah ta zo, to sai su bar abin da suke su yi me, su je su kama abin da Allah yake so a yi. Ma'ana idan sallah ta zo, za su bar me suke, su je su yi sallah. Wala bai'un, ko kuma sayarwa. Kaga a nan wancan shine a ammu daga wannan. Bai'u shine mutumin da ya zo ya kasa ko ya buɗe kantinsa. Ai kaga wannan shi ya fi buƙatar lokaci, ya fi buƙatar a bashi dama, kada wani abu ya shigaltar da shi in ba wannan ba. Saboda haka shi ma idan aikin Allah ya zo, yana barin kantinsa ya kulle, ya yi me, Ya saurari Allah kamar yadda dai abin ban sha'awa. Wallahi maƙautan masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi. Kullum masallacin nan na Shehu Tijjani a zahar da la'asar za ka ga cewa 'yan kasuwa ne, amma za su bar kasuwancin su zo a yi sallah da su. Wannan gaskiya abin ayaba ne. Allah ya sa a ci gaba da haka, kuma Allah ya karɓi ibada. Wa qala Qatada, Qatada ya ce kana alqaumu, mutane sun kasance yattajiruna, suna kasuwanci, walakin na sai dai su kanu sun kasance idza nabahum haqqun, idan wani abu ya gitto, min huquqillahi, daga haƙoƙin Allah, lam tulhihim tijaratun, kasuwanci baya shagaltar da su, wala bai'un, ko sayarwa, an zikirillah, gabarin ambaton Allah, hatta yadnuhu ila Allah, hatta yu'adduhu ila Allah, har sai sun bayar da shi ga Allah. Wannan magana ta ɗaya kenan. Fassara ta biyu, la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah hatta yu'adduhu ila Allah. Duk abin da zai faru wanda yake na haƙƙi ne na Allah ne ko na wani ne, to kasuwancin da sayarwar, buƙatar tara kuɗin ba zai shagaltar da su gabarin su ba da haƙƙi inda ya kamata ba. حدثني محمد قال حدثني محمد بن فضيل عن حسين عن سالم بن أبي الجعد عن جابر رضي الله عنه قال: أقبلت عير ونحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم الجمعة، فانفض الناس إلا 12 رجلا، فنزلت هذه الآية: وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. حدثني محمد، محمد يا زنتدني، قال حدثني محمد بن فضيل، محمد بن فضيل يا زنتدني، عن حسين يا كربو دغ حسين، عن سالم يا كربو دغ سالم دان أبي الجعد، عن جابر يا كربو دغ جابر، الله قال masa yadda kala ya ce aqbalat irun, raƙumma na kasuwanci sun taho, wa nahnu nusalli, muna sallah, ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama aljum'ata, muna sallar juma'a, fanfaddan nasu, sai mutane suka watse, illa 12 rajulan, sai mutum 12. Wannan shine malamai suka yi ittifaki cewa idan wani abu ya faru a ranar juma'a a tare da mutane ana sallah, in dai mutum 12 sun yi ragowa, to juma'a ta yi, ragowa sai su je su yi azahar. Fa nazala hadhihi al-ayatu, to sai wannan ayat ta sauka: wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. To ya daure, shari'a ba ta yadda a karɓi kara'imu amwalin nasi ba, ba ta yadda ba. Ba a karɓar zaɓaɓɓen dukiyar mutane wajen zakka, kamar misalin a ɗan bunsurin da yake shine karo, ko ragon da yake shine karo, ko kuma a ainihin raƙumi, ko kuma wani wanda aka turka, ba za ka ce ka lissafa da shi ba kai sa'i. To amma kai ma mai bayarwa ba a yadda ka ba da ramamma ko ƙanjamamma ko wacce take yan mitsitsiya ba. To a nan dai Allah yana so ya nuna cewa idan za a yi mu'amala da shi wajen ba da abu, to shi ma fa yana son fa mai kyau. Saboda kada a ba shi mara kyau, kada a ba Allah abin da da mutum shi aka ba, ko kuma inda za a biya shi da irin shi ba zai so ba. To saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ku ciyar daga daɗaɗan abin da kuka tsoruruta. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, mutumin da zai ba da sadaka ta wani abu kamar abinci ko sutura ko gurin zama ko abin hawa ko to in zai bayar ya ba da mafi kyau, ko kuma abin da Aƙalla shi ma da irinsa yake amfani. Wannan shine abin da Allah ya fi so. Bayani na uku, saboda mai saboda lokacin da mutum zai samu sakamakon haka zai yi farin ciki. A gana manta saboda wannan abu zai yi farin ciki. A na uku, akwai abin da yake faruwa. Za a zo gida abinci an ci, an zuba miya, an ci abinci da safe, saboda hannu ya shiga ya yi tsami, to ba zubarwa za a yi ba, kada a zubar da shi. In aka ba wani, shi ma ba zai ci ba, ƙila ya zubar. To ba haka za a yi ba, sai a wanke shi, a gutsutsura, a shanya. In ya bushe, ana samun wata almajira ko wani almajiri, murna za su yi, ruwan zafi za a zuba kawai, shi kenan sabon tuwo ya zo. Haka nan misali, idan mutum yana da kaya na sawa, farare ne kalkal, sai wani abu ɗishi-ɗishi ya ɗahu, shi ba zai iya sawa ba, to wannan ayar ba ta ciki, ya ɗauka ya ba wani. Maganar ta fito? Tun da shi in ɗayi batu ne, shi a wajensa ba ɗayi batu ba ne. To amma in ka ba wani, ba zai hana ka samu lada ba. A nan ina so kada a samu ta'arudi da bayanin da nake da faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wancan bayanin na ɗaya da na biyu da na yi, to a wannan layin ayar wannan ayar take magana, a wannan layin wannan ayar take magana. Amma wannan na uku shi yana magana ne akan wanda ya aiki gwargwadon zarra na alkhairi zai gani, Allah baya renuwa. Magana ta fito? A'a, sai ya zamanto wannan rigar ba ma wani ɗashi-ɗashi ba ne, a'a, ta ɗan soma kecewa, ko ta soma yagewa, ko ta soma koɗewa. To ka ɗauka ka yadda ita, ka yi babban laifi a wajen Allah. Ka batta ta riɓe, a nan ka fi laifi a wajen Allah. Saboda haka ya kamata ka ɗauka ka ba wani wanda shi an ka ba shi a hakan zai sa, ba za a ce ba za ka samu lada ba. Yadda abincin can za ka samu lada, haka wannan ma za ka samu lada. Amma mutuna, shi ma Allah bai ce ba za ka samu lada ba, cewa yi lan tanalul birra. Birra wani grade level ne, wata daraja ce ta koli wajen ba da lada. Allah ce to ba za ku same ta ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Irin kalar abin da kuke ci, irin kalar abin da kuke sawa, irin kalar gurin da kuke zaune, irin kalar abin hawan ku, irin shi za ku bayar in kuna so in ba ku irin sa. Amma in bai kai haka ba, shikenan abin da kuka bayar Allah baya renuwa. Maganar ta fito? Ta. Amin, amin. An fi min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗaɗan ababen da kuka tsuwurwurta. To a nan, Malam Abdulkadir, mutum ne yake kasuwanci. Ina za ka sa wannan bayanin na jiya da aka yi? Mutum ne yake kasuwanci, yana mu'amala da banki, sai ya je ya samu interest, kuɗi na interest na banki, sai ya kwashe su ya je wani aiki da su. Kaga wannan ba tsayi batu ba ne, ba tsayi batu ba ne. Saboda me? Saboda kuɗi ne na riba. To amma me yasa malamai suka yi ittifaki akan haka? Irtikabu akhaffu darraini ne. Abinda malamai ke cewa irtikabu akhaffu darraini, nan ga matsala, nan ga matsala, sai a ga wace matsala ta fi sauƙi. Ka taimakawa mishau su rinka ɗaukar wannan kuɗin suna bunƙasa addinin, shi ya fi sauƙi, ko kuma 'yan uwanka da talauci da rashin ruwa da rashin fitila da rashin da rashin da rashin yake damun su, ka zo ka warware musu wannan matsalar.
Shi ya fi. To wannan shi ne. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أنفقت المرأة من طعام زوج بيتها غير مفسدة كان لها أجرها بما أنفقت، ولزوجها بما كسبت، وللخازن مثل ذلك، ولا ينقص بعضهم أجر بعض شيئا. حدثنا عثمان، عثمان يا زن تدمو دان أبي شيبة، حدثنا جرير، جرير يا زن تدمو، عن منصور يا كربو دغ منصور، عن أبي وائل يا كربو دغ أبي وائل، عن مسروق يا كربو دغ مسروق، عن عائشة يا كربو دغ عائشة، الله قال mata yadda. Qalat tace qala annabi sallallahu alaihi wasallama, maza Allah tsira da amin tabbata gare shi ya ce, idza anfaqat almar'atu, idan mace ta ciyar, min ta'ami baita, daga abincin mijinta, ghairu mufsidatin, ba banna tai ba, kana laha ajruha, za ta samu ladan wannan ciyarwar, bima anfaqat, da abin da ta ciyar, wali zawjiha, mijinta ma zai samu lada, bima kasaba, da abin da ya kawo saboda kawowa da ya gidan, walil khazini, mai tsaron su to ma, misli zalika, zai samu irin wannan, la yanqusu ba'dhum ajar ba'd, sashen su ba zai tauye wa shashi lada ba. To amma a nan akwai abin da yake faruwa. Akwai ƙananan mata da ake musu wayo. Idan mai gida ya siyo kayan amfani kala-kala ya aje, tsofaffin mata da wayo sai su zo sai sun ga sutan. La, wancan haka kuke da gishiri da yawa? Wallahi ni kullum sai an siyo man. Menene wannan? Maula ce. La, kin ga man ma gashi nan mai ma ba da iyaka a wajensu. Kai jama'a, kaga shinkafa ga ta nan ba ta da iyaka. Kaga. To wannan zigar da za a yi mata saboda kasancewa ta karamar mace, sai ta rinka kwasa tana bayarwa saboda an ziga ta. To wannan baya daga cikin wannan. A'a, maza Allah yana magana ne akan macen da ta ga mabukaci ko mabukaciya na Allah da annabi, ta ebo abu kadaran kadahan ta bayar, ba da wani niyyar jiji da kai ba, ba kuma an ziga ta ba ne, ana son a ƙwari mai gidan, to anan za a samu lada. To wannan shine. Wato wannan in an duba za a ga mutane uku, mutum ɗaya ya yi aiki amma an ba mutane uku. Ita mace ita ta bada, to amma mai gidan za a ba shi lada, ita ma za a ba ta lada, wanda yake tsaron sutan gidan za a ba shi lada. A nan wani zai ce da yake Bahaushe ba tsarinsa ba ne. Mu a Senegal, manyan gidajen malamanmu kamar gidan Saidi Aliyu Sise da gidan Shehu Ibrahim, to akwai waɗanda suke kula da sto. Duk abin da za a zo da shi na abinci, to wannan za a kaiwa, kuma duk wanda za a ba abinci wannan shi ne zai ba shi. To a irin wannan ne manzo Allah yake cewa in mace ta bayar za a ba ta lada, za a ba mijin lada, shi ma mai sto kifa za a ba shi lada. To wannan shi ne. Ko kuma min nahiyatin ukhra, misali mutum ne yake da hali sai ya aje suto inda ake ɗaukar, kamar Halifa Allah ji kansa, kaga a lokacin yana da suto wanda ake ba mutane kayan abinci da azumi. To a irin wannan kaga wanda ya kawo sunan wani za a ba shi lada. Akar makalla ina ganin akwai wani waje kaza, Ya kamata shi ma a taimaka masa, za ka samu lada, shi ma halifa zai samu lada, sutoki ba wanda yake tsaro zai samu lada. To wannan duk za a iya fahimtar wannan a cikin wannan, saboda magana ce ta yalwata alkhairi da kuma ɗaiɗaita shi. Na'am.
Akwai wasu matan da za ka gani in gidansu aka ga ba su da hali, sai ga sun ɗiba abinci ba tare da sanin mijinsu ba, sun je sun kai su wannan ya matsayin
Malam Abdulkadir, ban ji ba.
Mace ce take da mijinta.
Na'am.
Kuma yake da hali.
Na'am.
Amma gidansu da ɗan rangwamen halin.
Na'am.
To sai ta dinga ɗiban abinci tana kaiwa gidansu ba tare da izinin mijin ba.
Haka ne, wannan magana ta yi kyau. To wannan abun baya da kyau, baya halatta. Yawwa, kuma shi littafin shi baya halatta, domin ita ba wai ta je gidan ba ne domin hakan, kuma mijinta bai mata izini akan haka ba, mijinta bai tanadi abincin dan haka ba. Saboda haka in ta yi haka, Allah zai kama ta da laifin ɓarauniya. Eh, ai ba shi mijinki ne ya ɗora wa iyayenki rashin hali ba, kuma ke ba za ki iya wadata iyayenki ba don kin auri mai hali. Ke dai da Allah ya yi sutura, za ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, to shi kenan, abin a tsaya na a gode wa Allah. Idan shi mai gidan ya ga dama ya ce a kai wa su babu wannan da babu wannan, shi kenan. Amma ke ki iba ki kai ta bayan gida, to a lahira za ki tayi cikin barayi. Yawwa, baya halitta, saboda ita dukiya tana jin muryar mai ita ne. Yawwa, to sai wane? Eh, babe ne? To na yawa akwai rago ɗaya. حدثني يحيى بن جعفر حدثني عبد الرزاق عن معمر عن همام قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا أنفقت المرأة من كسب زوجها عن غير أمر فله نصف أجره. إذا أنفقت المرأة، إذا ما تتشير من كسب زوجها دقا abincin mijinta da ya kawo mata, an gaira amrihi, ba umarni ya bata ba, gani ta ya kamata, falahu nisfu ajrihi, to za a bashi rabin ladar. Wannan ya sha bamban da wancan. Wancan sunansa nau'i ne na sata, wannan sitil har yanzu yana nan. Idan mace ta ga mabukaci ko mabukaciya ta ebi abu kadaran kadahan ta bayar, to Allah zai ba ta lada. Amma irin wancan kisan mummuken, to sunansa sata, don kisan mummuke ne. Sai mutum ya sayo abu nan da nan ya ga ya ƙare, in yi magana a ce to ba to sata za ka ɗora man, to me ce ce ki? Ai Barau ne ce ki. A to abin zai ci kansa ne? Ai ba zai ci kansa ba, ai ba zai ci kansa ba. Shi ya je ya sayo ne saboda rufa maki asiri da kansa, to ke kin je kin tona masa asiri. In ba a kama cikin barayi ba, cikin wa za a kama ki? Amma idan abu ne wanda ya kamata aka yi yadda ya kamata, to wannan za a samu lada. Yawwa.
Akramakallahu.
Na'am.
Mai tambaya zai yi tambaya cewa To idan aka koma kan iyayen, ita ma sai ta yi amfani da kadaran kadahan ɗin a kansu tare da bai sani ɗin ba.
To. Na'am.
To wannan ya fita daga matsayinta na farko ko kuwa a'a, lallai dai izinin nan sai?
A'a, wannan idan aka ce abu na kadaran kada hanne, ai musulunci ba zai ƙi shi ba. Amma harka wacce za ta zamanto wacce kamar yadda na faɗa, yadda ake yi wa ƙananan mata wayo, a zuga su da lafurfuzza waɗanda suke na ingiza mai kan turuwa, wannan shine haramci yake shigowa.
Eh, amin amin. Aha, sai wanne? Babu man ahabbal basta fi rizqi. Wannan babin zai bayani akan wanda yake son wato Allah ya yi masa yalwa ta arziki, ya samu tsawon kwanaki a duniya. To ga abin da zai inji annabi. حدثنا محمد بن أبي يعقوب الكرماني حدثنا حسان حدثنا يونس قال محمد هو الزهري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سره أن يبسط له في رزقه أو ينسأ له في أثره فليصل رحمه. حدثنا محمد بن أبي يعقوب، محمد بن أبي يعقوب يا زن تدمو الكرماني كو كرماني. حدثنا حسان، حسان يا زن تدمو. حدثنا يونس، يونس يا زن تدمو. قال محمد، محمد ياتي هو الزهري، شيني محمد الزهري، an Anas, abin da ya samo daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yace naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man sarrahu, wanda yake son an yubsada lahu fi rizqihi, a yalwata masa arzikinsa, ba a kuntata masa arzikinsa ba, wa yunsa lahu fi atharihi, kuma a saurara masa yayi ta shekaru a duniya, to falyasil rahimahu, ya sada zumuntarsa. A nan wato abu ne mai sauƙin ji amma mai wahalar awaitarwa, saboda shi sada zumunta ya kasu kaso biyu. Imma dai ka sada zumuntarka da ƙafa, harka ta tashi da dangi ka je duk komai, yau ka je nan, kana nan, kana nan, kana nan. To kitimirmirar da shaidan yake wa mutane, kana zuwa wajen 'yan uwanka sai ka rinka ganin ba a mara balale da kai saboda ba kawo wani abun duniya ba. Kaga ya kulla wa mutum tsiya. Ina ruwanka da wani ai maka ai wani mara balale da kai? Zumunci ka zo, kuma ka zo zumunci. In an yi mara balale da kai an kyauta, in ba a yi mara balale da kai ba, kai ka samu ladar Allah. Kada wannan yayi discouraging ɗinka, ya kwance maka ɗamarar ƙoƙari. To ka ji matsala ta ɗaya. Saboda haka sai mutum ya soma janyewa, sai mutum ya soma ƙiyawa, sai kenan sai a rinka zaɓar dangin waye za a yi zumuntar da shi, waye ba za a yi zumuntar da shi ba. Wannan matsala ce. Ubangijin da ya sada zumuntarka da wane da wance tun alamul arwah har kuka shigo duniya, kuka zo zamani, kuna zamani ɗaya, wannan ba ƙaramin abu ba ne. Yana son ka ko bai son ka, yana yi ma ko bai ma, yana girma ko ba girma ka, dan uwanka na zumunci ka ba shi haƙƙinsa na zumunci. Shi in ya baka nasa ya kyauta, ya yi wa kansa alam na shira. In bai baka ba, kai ka tashi da riba. Wannan shine na ɗaya. Yana da matsala, sai mun bi a hankali. Ina zaton da za a yi tinke, wanda zai ce bai da wannan matsalar bai da yawa. Eh, eh, a ashe ne ba zan ce ba, amma dai aka yi tinke, wanda bai da wannan matsalar ba su da yawa. To mu fi ƙarfin shaiɗan, mu fi ƙarfin zukatanmu. Duk wanda yake ɗan uwanmu ne na zumunci, to mu ba shi haƙƙinsa na zumunci gwargwadon yadda za mu iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kada mutum ya yi ɓari da ɗan uwansa na zumunci. Kada ka yanke da ɗan uwanka na zumunci. Kada ka ce ba za ka yi mu'amala da ɗan uwanka na zumunci ba. Wannan kai ka ɗauki maracin in ka yi haka. Na ɗaya kenan. Na biyu shine ana sada zumunci da dukiya. To wannan ma shi ya fi wahala, saboda mai hali yana iya yinsa, amma kuma kullum shine dankali. Hausa ta fito mala buƙatar ko sai an fashe ta?
Wato kullum yana iyayensa, amma shine dankali shakushe, kullum shi ake kushewa. Da Allah ji, ina da dan uwa mai dukiya, da Allah ji yadda nake, da Allah kaga ya kasa yi man kaza, ya kasa yi man kaza, wani fa yan uwansa kaza yi masu. Haka fa zancen tashar iska haka za a rinka yi. Babu abin da yake da ciwo irin ka yi iya abin da za ka iya a kushe maka, domin wannan shine tsabar butulci da rashin godiya. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi abin da ya sa wannan abin yake da wahala, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wani balarabi, wani musulmi ya taba zuwa wajen manzon Allah cikin fushi: "Wallahi annabi, ni zumuncin nan a raba shi, ni wallahi zan daina, ba na so." Manzo Allah ya ce, "Bawan Allah, me yake faruwa?" "Haba annabi, abin ne ya ishe ni wallahi." Ya ce, "Menene? Ya haƙuri, me yake damunka?" "Annabi, ka gani a cikin family ɗinmu ni ne Allah yi wa dukiya, ina ta ƙoƙarin yadda 'yan uwan nan nawa zan dinga taimaka musu, amma wallahi duk inda aka kitsa hira a famalan mu ni ake zagi. Ina yi amma ni ake zagi. To annabi, ba sai a bari ba zumuncin? Ba sai a bari ba? Dole ne?" Annabi ya ce, "A'a, a'a, ba haka za a yi ba." "To annabi, ya za a yi? Ai kai ne abin da za mu saurara." Ya ce, "Ka ci gaba da kyautata musu. In dai kana kyautata musu, su suna kushewa, to kamar kana ɗaukar toka kana watsa wa idansu, kaga kullum cikin damuwa suke, sun fi ka damuwa. Saboda haka ka cire wannan abin daga ranka. In dai za ka yi, to kai ke da riba. Amma yanzu hanyar da ka bi lungu ce ba ta bullewa. In ka daina yi masu, kai da su an zama kan kan kan, kuma Allah ya ba zai ga kirkin ka ba, mutane ma har su shigo daga ciki, a wani baya kyautawa, ai baya kaza, baya kaza. To kaga an jawo maka matsala. Amma idan kana yi, ka basu da mutane, ka basu da yau da gobe, su za su hukunta su. Kakka daina." Ya ce, "To annabi, na gode, zan ci gaba da yi." To saboda haka zumunci, ni Malam Abdulkadir da na yi tunani akan wannan lamarin, sai na ce, anya anya shaidan bai ɗebo ma'aikatansa na sharri daga wasu ofisoshin sharri ya ƙara a ofishin zumunta ba saboda a tarwatsa shi? Abin da ban mamaki, yana da ban mamaki da wahala inda za a iya tinke a nan wanda zai ce, ha, ni sumul sumul sumul. To ina son aka samu mutum 20, kila ba za su kai 30 ba. A'a, ba a ce na shai ba, a ce babu ba. To saboda haka yan uwa, amfanin jin wannan maganar, kowa ya daɗa fatali da shaidan, ya daɗa fatali da son zuciyarsa. Duk abin da za a yi ma a family, kada ka damu, dubi Annabi Muhammadu, ka dubi koyarwarsa, kai ke da riba, kai ke da nasara. Domin ko ba komai ka tashi da wannan abun guda biyu da annabi ya faɗa, me ka rasa? Aitai aitai mutum yana kushewa, ka ne masa ya mutu ka ci gaba da yi wa ɗansa, ya mutu ka ci gaba da yi jikansa, me ka rasa? Eh, wannan shi ne. To saboda haka yan uwa, amfanin wannan magana kamar yadda na faɗa shine mu yi ƙoƙari mu yaƙi zukatanmu, mu yaƙi hankula, mu yaƙi shaiɗaninmu na mutane da shaiɗanin aljanu. Eh, dan akwai shaiɗanun mutane wanda za su zo su dinga ziga ka, wani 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 wani, ai ba mutum ba ne, kai dai kawai Allah da ya haɗa ku zumunta, amma mutumin da yake gama kaza kaza, kakka yadda. Ubangijin da ya haɗa jininka da nasa, dan me bai haɗa jininka da shi mai zagin ba? Eh, dan me bai haɗa jininka da mai zagin ba ko mai sukan? Kakka yadda. Kawai ka saurari Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tunda ya ce ka kula da zumuntarka, ka kula da ita. Duk abin da zai ɓata zumuncinka da ƴan uwanka, kakka yadda da shi. Ita ce hanya mai ɓullewa. Amin amin. To sai wani. Amin amin. Babu shira'in nabi sallallahu alaihi wasallama bin nasi'a. Wannan babin zai bayani akan cinikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi Na bashi. حدثنا معلى بن أسد حدثنا عبد الواحد حدثنا الأعمش قال ذكرنا عبد إبراهيم ذكرنا ما لا عبد القادر yake ne masalan أوكو أو ذكرنا جي أشي ذكرنا عند إبراهيم الرهن في السلم فقال حدثني الأسود عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى طعاما من يهودي إلى أجل ورهنه درعا من حديد. حدثني معلى، معلى يا زن تدمو أن أسد. حدثنا عبد الواحد، عبد الواحد يا زن تدمو. حدثنا الأعمش، أعمش يا زن تدمو. قال يتي ذكرنا mun ambaci arrahana jingina fi salmi a cikin cinikin bashi, ba salami wancan ba. Abinda malamai suka faɗa kenan. In ka ce fi salmi za a koma babu salmi na cinikin da ake na salami, to ba shi ba ne wannan, kawai dai bashi ne, cinikin bashi. Faƙali sai ya ce haddasani al-aswad, aswad ya zantar da ni an Aisha, abin da ya samu daga sayyidatina Aisha, Allah ya kara mata yadda, annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, ishtara ta'aman, ya sai abinci min yahudiyin, daga wani bayahudi, ila ajalin, zuwa wani lokaci, warahanahu dir'an, sai ya bashi garkuwarsa ta ƙarfe jingina. To a nan wannan abin ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shi da yawa, amma shi a nan yana son ya kawo mana cewa ya halitta a yi ciniki da jinkiri, ma'ana a yi ciniki bashi. Domin idan ka sayi kayan abincin mutum sai lokaci kaza za ka biya, ya sunan abin? Bashi. To a nan dir'un na manzo Allah da ya bayar, ba na zaton akwai musulmin da annabi zai sai abinci a wajen sai ce ban amince da kai ba sai ka bani jingina, ba za a samu ba. To wannan ba yahude ne. Saboda haka kuma ba wai kawai ba yahudan ba, a'a, shari'a tana magana idan akwai shakku a cikin harkar ciniki to a samu jingina. Misali, mutum ne ya shiga cikin matsala gagaruma, Allah ya tsare mu, shi kenan sai ya zo ya kawo maka wata kadara, ko kuma ya ce da kai yana son ka ba shi kuɗi miliyan kaza. Ka dubi matsalar da ya shiga, ka dubi kana da halin da za ka ba shi, amma ka dubi yaya za ku karke a ƙarshe, sai ka ce to ba ni jinginar kaza, ko kawo takardun gidanka, ko kawo takardun motarka, haka dai wani abu dai wanda yake zai zamanto security yadda ake cewa, sai ka riƙe wannan. Ba wai kana nufin taɓace ba ne, amma ka dubi aƙiba ka ne. Tunda musulunci da ya ce ka ba da bashi a matsayin taimako baya son ka cutu. In musulunci ya san in ka ba da bashi ba za a biya ka ba, zai ce kakka bayar. Domin maza Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ce mutulul ghani zulmun, mutulul ghani zulmun, taurin bashin mai hali zalunci ne. To ashe kaga musulunci in ya ce ka ba da bashi a matsayin taimako, so yake baka lada, amma kuma baya so ka cutu. Idan ko za ka cutu kakka yadda. To ya za a yi idan kana kokanto cewa ba matsala ko da matsala, a ba da jingina. Kagan aka ba da jingina, in aka ga dugu-dugu kawai sai a je wajen alkali a ce gashi gashi gashi, alkali ya buga wa abu ƙararrawa a baka awala da ka kama gabanka, kaga salamun kaulan. To wannan shi yasa aka kawo wannan babi domin a sunnanta mana idan akwai ƙaiƙayi a cikin mu'amala to kada a ba da bashi salin alin. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu wata ƙa'ida wacce yau ba ma son binta, ko musamman Bahaushe yana kyamar wannan ƙa'idar. Mutum ne zai zo wajenka, wane muna lafiya lafiya lau, wallahi ne dai wata matsala ce nake ciki, kaji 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 kaji, to shine nake son kuɗi kaza. Ai kaga a nan In ka duba kana da hali, ka dubi kuma taimako, za ka ba shi kuɗin nan ko? Allah cewa to abi a hankali, abi a hankali, ɗan adam sai ni na san shi, in ba ni ba ba wanda ya san wannan halittar. Saboda haka Allah ce idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Bahaushe yana wannan? Kana cewa kai ina wane, zo kawo takarda da alkalami, wane ne ya ranci kuɗi na, zai sa hannu in sa hannu, ransu sai ya ɓaci. In ya sai ce kaga wani cin mutunci, yanzu tsakanina da wane a ce wai sai an rubuta zai ban bashin kuɗi, wai sai na sa hannu. Sai ka ce wani ɓarawo ko wanda bai sani ba, tare fa muka tasa da shi, unguwarmu ɗaya da shi fa. To ai ba maganar unguwa ɗaya ake ba, ana maganar saurarar ya Allah ya ce a yi, ya manzan Allah ya ce a yi. Su suna yin yadda mu'amala za ta ɗore, ciki lafiya baka lafiya. A rubuta, ni wane na ranta wa wane kuɗi naira dubu kaza saboda wata matsala da ya ce ta tsare masa gaba, ran kaza ga watan kaza mun yi da shi zai kawo man kuɗin nan ran kaza ga watan kaza. Mai ba da kuɗi, mai karɓar kuɗi, ko mai ba da bashi, mai karɓar bashi, ya sa hannu, ya sa hannu. In akwai shaida a sa shaida, shaida wane da wane da wane, shikenan sai a zo takardar nan sai a makale ta a cikin fayil, a huda a aje ta. Ko kuma a samu littafi babba, haka tajiran da suke yi, duk wanda bashi ne sai a rubuta ina bin wane kuɗi kaza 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 kaza. To in ana tafiya sai ga an zo kuma an yi ekis haka, littafin shi mai gida kawai shi ke riƙe da shi, sai ya soke, ko kuma kawai idan tausayi ya kama shi na wani sai ya soke, ya soke, ce kai ku kira min wane, ku ce bashin da nake bin sa na yafe masa. An dai abin da Allah ya ce. To amma Bahaushe shi kwata-kwata ba ya son wannan. To saboda haka ina fata da Allah za mu saurari Allah da Annabi akan abin da suka kira mu. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wannan abin Allah ya ce mu yi ne dan ya raya mu. Saboda haka ina fata mu daina kyama, mu daina ɗaukar cewa an ci mana mutunci. Yawwa, na'am.
Bashin da ake yi ne, abu 500 da ake sai da shi, amma an bashi za a baka sai a ce za a kawo 1000 za a kawo.
Don me?
Bashi da ake ba mutum.
Na'am.
In kashi za ka karɓa 500 ne. Ka ɗauke shi in za ka dawo biya 1000 za ka bayar ga kaya ka ɗauka a 1000, amma 500 ne sai.
To ai wannan ina san musulunci ai yayi bayani a kansa. Bayanin da musulunci yayi a kai a zamanin da, abin da ya soma fitowa, wane ina son kaza bashi, to yesu za ka kawo min kuɗin? A'a, wata mai zuwa ran 1 ga wata zan kawo maka. To idan 1 ga wata yayi, wani bani kuɗi na, wallahi tallahi an samu matsala. To kaga gobe, jibi, daga nan har zuwa shekara, kullum kuɗi na za su rinka ƙaruwa. Wannan ana cewa da shi riba. To haka nan ma in yanzu za ka biya kaza za ka biya, amma idan sai gobe kaza za ka biya, shi ma riba ne. Ai abin da ya sa musulunci ya haramta riba, saboda jinin marar hali ake tsotsa. Mutum ne za a yi masa haihuwa da damana, yana son a yi hidimar gida, yana son a sayi rago, yana son a yi abincin baki, yana son kaza kaza. Ya tashi ya je wajen mai kuɗin unguwa ko mai kuɗin ƙauye, alhaji kaza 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 kaza, sai a ni kuɗi na gaskiya in na baka sai idan zaka ƙara man kaza. Kaga ɗaya ne da wannan. To amma a nan abin da nake so mu fahimta, shin dan Allah shi wannan wanda aka yi masa haihuwa ɗin nan yana da makauta? Yana da makauta da yadda zai ya kasa ƙin karɓar kuɗin nan? Dole ya karɓa. To daga nan ne wanda ya karɓi cin hanci, I mean, sorry, rashawa ɓangare ɗaya, shi ya shiga wuta balbal, shi ya ci wuta balbal. Tun da shi wannan da ya karɓa babu yadda zai yi, lalura ce Takura masa aka yi, jininsa ake tsotsa, to shi kenan lahira a biya. Shi bai da laifi, amma mai karɓar kuɗin, ƙarin kuɗin shi ke da laifi. Yawwa. Na'am.
Musamman mutanen mu da ƙauye, akwai wani abu da ake yi. Don damuna ta yi, sai su karɓi kuɗi wajen mutum su ce in rani ta zo, kaka ta zo, za a baka buhun shinkafa ko buhun dawa. Ya wannan matsayin wannan?
A'a, ai abin da kake so ka yi tambaya, kana so ka yi magana akan abin da ake ɓangaren noma da damana, sai a je a sayi gonar mutum, ko?
A'a, ba siyan gona ba, za ka ranta, za ka ba su 10,000 misali. In rani dai sai su baka buhun shinkafa, ita kuma ana sayar da ita 20,000 ko 30.
Malam Alƙali, me yake son?
Ake yi a karan kuma.
Na'am.
Mutum ne damuna za ta faɗi.
Na'am.
Kowa ya san matsalar da ake ciki ta taki ko makamantan haka. To amfanin yana buƙatar agaji.
Na'am.
Shi kuma manomin bai da kuɗi.
Na'am.
To sai je ya ce da wani wanda yake ganin zai iya samu, ya ranta masa kuɗi kaza. Amma in Allah ya kai mu kaka, to zai ba shi amfani na kaza. To sai zamana akwai ƙari a kan kuɗin nan da ya karɓa, amfanin ya fi tsada.
Ai duk wannan
Karɓa hatsi kwano kaza, ya ce da kaka kwano kaza.
Na fahimta, Malam Alƙadir, da wannan da sayar da kayan gonar ba su nuna ba, duk ja haɗe, duk haramun ne, duk haramun ne. Eh. To sai wanne? Na'am. Na'am. Mami. Boy mai Malam Alƙadir.
Sola, wuta, sola.
Sola ce.
A kan wani.
Na'am, Malam Alƙadir.
Masu sai da sola.
Na'am.
Idan mutum ya je yana so, to takan faru iya wacce yake so din a sayar masa da wacce ta fi wannan girma don kuɗinsa bai cika ba.
Ba haka ba ne aka mutum.
Yawwa.
Ba haka ba ne. Abin da yake nufi.
Na'am, na'am.
Ba haka ba ne. Abin da yake nufi.
Bari a ƙarasa. Na'am.
Abin da yake nufi.
Na'am.
Sola ana yi yanzu haka ana yi.
Na'am.
Abin da ake sai da 150,000.
Na'am.
In siya za ka gaba da kuɗi 150 za ka biya. Amma in zuwa za su kafa ma, za ka riƙa biya duk wata uku za ka ba da 50,000. Duk wata uku za ka ba da 50,000, ya ce a 300 take.
Ba tare da ka ba da ko
Ko kowa ba za ka ba da ko kowa.
Eh, to ai wannan shi wannan yarjejeniya ce, ai sai ka yadda. In ka yadda shikenan, in baka yadda ba shikenan. Ƙwarai kuwa, wannan yarjejeniya ce, eh, yarjejeniya ce. Eh, in baka yadda ba shikenan. Eh, to haka haka yake, yayi kyau. Na'am, alaikum assalam. Na'am.
Ne kamar da kai wancan bayanin, aka yi masa haihuwa.
Na'am.
Sai ya je ya karɓi buhun shinkafa.
Na'am.
Lokacin buhun shinkafan nan 8,000.
Na'am.
Tun wannan lokacin bai iya biya ba har yanzu nan.
Na'am.
Yanzu idan ya tashi zai biya shi 8,000 ne ko kuwa?
Malam Abdulkadir, an ji wannan maganar ko? Mutum ne ya nemi a bashi rancen buhun shinkafa a lokacin 8,000 ne. To amma abin da ni ban sani ba, an yi ciniki 8,000 zai kawo ko kuma a'a buhun shinkafa zai kawo? To idan 8,000 ne, an ba mutum buhun shinkafa lokacin yana 8,000, to bai samu ya iya biya ba sai da buhun shinkafa ya tashi, to wannan 8,000 kawai ake binsa, ba a neman komai a wajen sai 8,000. Eh. Na'am.
Wannan masu sola wanda suka yarjejeniya tsakanin su su biyu suna da laifi ko ba laifi?
A ina laifi? Harka ce ta ciniki. An aje maka abu, an kasa maka abu a faifai, ka zaɓa, shikenan sai biya. Eh, to sai wanne?
Aha, mun gama da wannan ko? To, faqala haddathani al-aswad an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ishtara ta'aman min yahudiyyin ila ajalin. Manzo Allah ya sai abinci daga wani ba Yahudi, warahanahu dir'an, ya bashi jinginar a garkuwarsa, min hadidin, ta ƙarfe. Akwai wannan bayahudan da ake cewa da shi Su'unata, shi ma sun yi haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama Yahuda sukan je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama majalisarsa, suna so su yi comparing, su yi muƙarana tsakanin abin da Attaura ta ce na sifofin annabi da kuma yanzu ga su ga annabi. To wannan shi yasa suke zuwa wajen majalisar annabi. To ana nan akwai abin da ya shige wasu Su'unata, ya shige masa duhu, cewa daga cikin sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan aka ɓata masa rai to haƙurinsa ke rigen fushinsa zuwa. Annabi kaɗai ke da wannan a duniya. Allah bai taɓa ba wani ba, ba zai ba wani ba sai manzon Allah. Shi kaɗai Allah ya shi haka. In aka ɓata masa, haƙurin ke rigan zuwa kafin fushin. Kaga ba za a yi aika-aika ba. To Sunati ya kasa yadda zai gane wannan abu. Ran nan sai wasu mutane suka zo daga ƙauye, suka ce, "Annabi, mu daga ƙauye kaza muke, mu musulmi ne, mun shiga cikin wahala. Annabi, mun zo ne idan akwai abinci a taimaka mana da shi." Annabi ya ce, "To wallahi ni dai sani na sutan nan namu babu abinci yanzu. Wane wane, akwai abinci ko a sutan?" Ce, "Annabi, ai babu abinci." Ce, "Ai na gaya muku, ni na san babu, amma lokaci kaza ku dawo, in Allah da an samu abinci za a baku." Muhammadu, me amfanin zama taron mu tare da kai? Kullum muna tare da kai, muna da arziki, kuma wannan abin ya same ka mu kasa share maka hawaye. Buhu nawa ake so? Sai manzo Allah ya ce, "To me kake nufi?" Ya ce, "A ranta ma zan yi." Ya ce, "To a ba su buhu kaza." Aka ba su buhu kaza, aka yi ajali lokacin da za a ba annabi zai biya kuɗi. To kafin lokacin ya yi, Su'unatu yana sane, sai ya shigo majalisar annabi, ya dinga kumbure-kumbure, yana fushi, yana huci. "Muhammadu, a biya mu ko ba za a biya mu bashi mu ba ne ne?" Manzo Allah ya ce, "Wani bashi?" Su'unatu ya ce, "Ka ma manta ko fa yan gidan Abdulmutallab taurin bashi ne da ku." Sai di Umar ya zare takobi ya ce, "Kai matsayaci, a gabana za ka gaya wa annabi haka?" Ya zare masa ido, sai ya kama rawar jiki. Manzo Allah ya ce, "Umaru, Umaru, mai yadda takobin, mai yadda takobin." Ya ce, "Ni da shi muna buƙatar wani abu a wajenka ba wannan ba. Ni abin da nake buƙata za ka gaya min, Muhammadu, in an ci bashin mutane a daina bari sai sun matsu har sun yi magana irin wannan. Shi kuma abin da yake buƙata ka gaya masa cewa in kana bin mutum bashi, banda cin mutunci. Me ya kawo a kawo kakannin mutum? Me suka yi?" Sai ce Sunatu ya ce, "Muhammadu," ya ce, "ba kaya kaza da ka bani lokaci kaza ba?" Ce tsufa. Ya ce, "Ai lokaci kaza muka yi da kai, lokacin bai yi ba." Ya ce, "Ai wallahi sai ne zaton wallahi lokacin to ai Muhammadu, ai haƙuri, wallahi zato ne lokacin yayi." Manzo Allah ya ce, "Umaru, a duba su, to in muna da abinci a ba su unata kaza, kuma a ƙara masa kwano 20." Sai dai Umar ya ce, "To annabi, a kan mai za a ƙara masa?" Saboda ransa ya ɓaci da abin da ya ce, "Umaru, ka firgita man shi, dan Allah ka ji, ka firgita man shi." Waye ba na annabi ba? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya san dai halin mai kyau yana nan. To irin haka ta taɓa faruwa tsakanin annabi da Su'unatu. Kuma abin da malaman tarihi suka tabbatar, manzo Allah ya rasu ya karɓi a rance a wajen wani Bayahudi, ya ba shi garkuwarsa tana a wajensa jingina bayan wafatinsa. To a nan abin da nake so in tunatar da mu shine, me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa'annan ababe tare da Yahudawa? Saboda ya nuna mana cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Allah bai sa maku takura a cikin addininku ba. Idan mu'amala ta kasuwanci ta kama a yi da Bayahude, a je a yi. Idan mu'amala ta aiki ta kama a yi da Bayahude, a je a yi. In mu'amala ta ilimi ta kama da Yahude, a je a yi. Kowace irin mu'amala ce, amma kada mutum ya manta da addininsa, kada ya manta da shi waye. Wannan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za ka ga cewa yana mu'amala da Nasara, yana mu'amala da Yahudawa. Dan in ba dan da yayi haka ba, ai kaga sai a takura musulmi. Amma abin da ba a so, mutum ya riƙe su auliya, mutum ya riƙe su masoya na sosai, shine matsala. A abin da ya haɗa ni da wannan ba Yahudan abu kaza ne, daga shi ba za a shiga wani abu daban ba. Abin da ya haɗa ni da wannan mishau ɗin abu kaza ne, ba nasare, daga shi ba za a shiga wani abu daban ba. Kenan a haɗu a rabu. حدثنا مسلم حدثنا هشام حدثنا قتادة عن أنس وحدثني محمد بن عبد الله بن حوشب حدثنا أسباط أبو اليسع البصري حدثنا هشام الدستوائي عن قتادة عن أنس رضي الله عنه أنه مشى إلى النبي صلى الله عليه وسلم بخبز شعير وإهالة سنخة، ولقد رهن النبي صلى الله عليه وسلم درعا له بالمدينة عند يهودي وأخذ منه شعيرا لأهله، ولقد سمعته يقول: ما أمسى عند آل محمد صلى الله عليه وسلم صاع بر ولا صاع حب، وإن عنده لتسع نسوة. حدثنا مسلم، مسلم يا زنتر دمو. حدثنا هشام، هشام يا زنتر دمو. حدثنا قتادة، قتادة يا زنتر دمو. Abin da ya samo daga Anas irin wannan hadisin da za a faɗa. حدثنا محمد، محمد ya zantar da mu, ابن عبد الله dan Abdullah dan Haushab dan Haushab. حدثنا أسباط، أسباط ya zantar da mu, shine Abul Yasai al-Basri. حدثنا هشام، هشام ya zantar da mu, ad-Dastawi, an Qatada, ya karɓo daga Qatada, an Anas, an karɓo daga Sayyidi Anas. Kaga babu buƙatar sai an maimaita wannan hadisin a waccan riwayar, amma abin da ake so a nan a nuna maka yawan riwaya ta magana yana ƙarawa hadisi quality. An samo daga wane, an samo daga wane, an samo daga wane, ya fi a ce daga wane kawai aka taɓa ji. Amin, amin. Ya ce an Anas, an karɓo daga Anas, annahu, shi Anas a matsayinsa na khadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, masha'ilan nabi sallallahu alaihi wasallama, ya tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya je wajen manzo Allah bi khubz sha'irin, da gurasa ta sha'ir. Sha'ir wani abu ne mai kama da alkama, amma ya fi alkama girma, nau'i ne na alkama. Mu Kaulaha ana cewa da shi wargazu. Wata shekara Kennedy, John Kennedy ya aika wa Shehu Ibrahim da abincin, ban sani ba ko dukkan malaman Senegal aka aikawa, sai a ba mutum buhunsa na sha'ir din, sai a haɗa masa da kwali na madara. To sai ka zo da safe in ka dafa, sai ka ibi madara ka zuba, sai a sha, sai a tafi gona. To ake cewa da shi wargazu saboda ya fi alkama girma. To sai di Anas ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi wa ihalatin, da kuma mai da ake sa wa abinci, sani hatin, wacce ta soma bashi. Wannan abin da ake so a fahimta a nan gurin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa sun sha wahala ta rayuwa, an sha wahala ta abin da za a ci, an sha wahala ta suturar da za a sa, an sha wahala ta kuɗin da za a ɓatar, an sha wahala ta mu'amala da jama'a, an sha wahala ta rashin lafiya da ibtila'i kala-kala, amma an jure saboda addinin nan ya tabbata, 'yan baya su samu. Saboda haka ba abin da za mu ce da manzon Allah da sahabbansa sai Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan abun ya taɓa kaiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, matansa suka yi meeting, duk matansa fa, duk da wannan function ɗin da ake da shi a gidan annabi, amma suka haɗa kansu suka yi meeting, suka ce to yanzu mu haka za mu ƙare, ana sai an yi magana sai a ce mu matan annabi ne, mu matan fiyayyen mutane ne, waye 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 waye, amma gidan nan sai mai kwana da kwanaki in ban da ruwa da dabino ba abin da muke ci. Kuma haka nan ɓangaren suturan mu ba wani kayan a zo a gani ba ne, kaza kaza kaza. Shedan da yayi ta ziga su, suka je suka samu annabi. Annabi wajenka muka zo. To bayan Allah menene, akwai wani abu ne? Eh wallahi akwai abu, akwai abu. Wallahi tallahi zaman gidan nan, wallahi tallahi annabi sai an canja. Kamar yaya bayan Allah? Ayo annabi za a zauna gida, mu gidan nan daga dabino sai ruwa, muna jin kanshin miya mai daɗi a makauta, muna ganin mata mutane suna sa gwalagwalai, suna sa kaya masu kyau, mu haka za mu zauna kullum sai in aka yi magana sai a ce mu matan babban mutum ne, waye kara itace. Annabi ya yi shiru, abin ya kiɗima shi. Ya ce to bayan Allah, ni dai kun gani ba ni ba duniya, ban zo don in saka wa duniya fuska ba. Wacce take ganin ita duniya ce a gabanta, to cikin mutunci zan sake ta in ba ta abin sallama ta je ta auri wani mai hali can. Amma in ana son ni abin da nake so, inda na fuskanta, neman yardar Allah da gidan lahira mai kyau, wacce take son wannan to ta zo mu zauna, na ba ku kuje ku yi shawara. Manzo Allah ya gaya wa Aisha, Aisha ta ce haba annabi, yanzu wannan magana har sai na yi shawara da wani zan ɗauki Allah da annabi, ni na yarda da Allah da annabi, duk halin da za a shiga a gidan nan ba zan bar gidan nan ba, na zaɓi Allah da annabi. Su ma matan suka ce annabi ayi haƙuri, ai mu ma mun zaɓi Allah da annabi, annabi ayi haƙuri, mu ma mun zaɓi Allah da annabi, ba za a sake jin irin wannan ba. Annabi ya ce to magana ta wuce. To a ihalatin sanikhatin wala qad rahana annabi sallallahu alaihi wa sallama dir'an, maza Allah ya ba da jinginar abin nan garkuwarsa a Madina inda Yahudiyan wani ba Yahudi, wa akhadha minhu sha'iran, ya karɓi wato sha'ir a wajensa, li ahlihi, dan iyalansa. Wannan yana nuna mana cewa idan mutum ya samu matsuwa a rayuwa zai iya karɓar bashi don harkar iyalansa ko don wata harka wacce za ta gyara lamarinsa. Amma ba za ka karɓi bashi ba don ka canja riga ko ka canja gida ko ka canja mota. Ba za ka karɓi bashi ba don kawai a ce ga ainihin wato ka karɓi bashi. Amma akwai tsari na ka karɓi bashi don kasuwanci idan ka auna nan ka auna nan, ka ga cewa in ka karɓa tabbas kafin lokaci kaza ka samu kaza, sai ka dawo masu da kuɗinsu. To wannan shi ma ya halitta, amma wancan shi ya fi halacci, ka karɓi bashi don matsuwa taka ko don iyalanka. Idan ba wannan ba wannan, to mutum ya guji bashi. Bashi ba ya da alkhairi, bashi yana nukurkusa mutuncin mai mutunci. Wanda duk ake bin bashi bai isa ya samu natsuwa ko daraja ko iya tsayawa da kafarsa a gaban wanda yake bin sa bashi ba. Wannan shi yasa kuwa ga turawa suke sakawa ƙasashen Afirka fuska, su zo bashi har kusa da kai za a baka shi, saboda mi a ci gaba da mulkin mallaka. Zakiru da Allah ku zauna, zakiru ku ban mu da Allah mai karatunmu. Saboda haka 'yan mulkin mallaka suke baiwa 'yan Afirka bashi har kamar kyauta, ba don komai ba sai don mulkin mallaka ya ci gaba da wakana a Afirka. Yanzu bashin da ake laftawa Najeriya, ina dalilin cinsa? Don me idan za a yi budget ba za a yi shi daidai abin da Najeriya take da shi ba?
Don me idan za a yi bajet na jiha ba za a yi shi daidai abin da jiha take da shi ba? Saboda an san ƙasar Turai za ta ba da wannan bashin, ita kuma ƙasar Turai za ta ba da wannan bashin ne saboda ta ci gaba da juya sitiyarin jiha, ta ci gaba da juya sitiyarin ƙasa. Amma idan babu bashi, ya za a yi a juya sitiyarin ka? Ba za a iya ba. Allah ya sa shugabanninmu na Afirka su fahimci haka, su dinga wato tuwo daidai garinsu, su dinga shuka iya filin gonarsu, saboda mutuncinsu da darajarsu ta ci gaba da samuwa, Afirka ta zama mai yanci na kanta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi.